Last but not the least, the most useless Hausa man to ever exist from northern Nigeria. Let me tell you why. A lot of people, mutane da ma za su yi tunanin cewa kamar kasancewan shi mawaki, wannan iskancin da yake da renin hankalin da yake, yana cewa dole sai an zaɓi wanda ba a so ko kuma wanda kake cin ra'ayinka ba ka son shi, har yana fitowa a gudan masana'anta yana faɗa cewa in dai kai ɗan Kannywood ne, ya zama dole ka tallata Bola Ahmed Tinubu. So yanzu wannan maganar da wannan daƙiƙin wanda bai taɓa shiga primary school ba yayi, ita za ta tabbatar muku da maganar da ne akan wani bawan Allah da aka bawa national appointment, shekara 3 ya kasa taɓuka komai, ya kasa taɓuka komai na arziki wanda zaka kalla ka iya proudin ka ce, "Okay, ko da ni ba ɗan fim bane, tunda wani wani mu yana gurin kuma an yi abu kaza ba matsala." Miliyan 50 ba mu ga project ɗinta ba. Wannan shi zai tabbatar muku da wancan maganar da nake faɗa.
To, assalamu alaikum rahmatullah. Da zafi zafinta wannan karan ta fi wancan zafi, ta fi ta ɗumi. Soja Boy ya ƙaro wulaƙanci. Da farko zan fara da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan kun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga wani zazzafan bidiyo inda Soja Boy yau ma fito a karo na biyu domin ƙara tona wa Rarara asiri bayan wancan fitowa da ya yi a lokacin Davido ya masa wankin babban bargo. To sai dai a wannan karan fitowar ta fi wancan zafi, inda ya haɗa har da Ali Nuhu. Za ku sha mamakin shin me ya kawo Ali Nuhu a ciki? Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku san me dalili. Soja Boy bai tsaya nan ba, za ku ga yadda ya kai hari ga wani malamin TikTok da ake kiran shi Malam Sani, wanda ya cika rigima, inda ya kira shi da ɗan daba, ya kuma fata-fata da shi, ya ja masa kunne, ya nuna cewa idan ya sake ya ƙara magana a kan shi, za ku je da ta kaya a tsakaninsu. Bai fa tsaya a nan ba, ya ƙara yin sukuwa, ya danna da gudu inda ya je ya zaɓo wani malamin TikTok shi ma, inda har yake kiran shi da ɗan daudu, har yana maganar shi bai ma kai ya kula shi ba, amma dalilin da ya sa ya kula shi akwai abu kaza, akwai abu kaza. Kai, idan ku biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda Soja Boy ya yi ta ɓare-ɓare, har da ƙarshe ke cewa wato musuluncin da ake yi a arewacin Najeriya, wato ba irin wannan musuluncin ake a duniya ba. Idan ko har irin wannan musuluncin ake yi a duniya, to lallai ya sa wa duk wanda ya tabbatar masa da hakan ₦5 miliyan. To ban sani ba, masu bibiyan mu da kallon mu, ko za ku iya gamsar da shi a comment section kalaman da yake faɗa, domin ba wannan maganan kaɗai ba, akwai abubuwa da yawa wanda ina tunanin idan kuka kalla za ku iya ba shi cikakkun hujja domin samun tagomashi a hannun shi, domin ku samu kuɗin na raɓa a hannunku. Da haka yanzu dai muna muku fatan alkhairi, ku mana sharing ɗin wannan bidiyo, ku danna mana liking domin saƙon ya je ga al'umma, ku ga irin cakwakiyar da ake bugawa. Kuma duka wannan yana faruwa ne sakamakon fitowar da Rarara ya yi a wannan lokaci, da shi da 'yan tawagansa na Kannywood suke nuna cewa dole ne duk wani ɗan Kannywood, dole suna ba da umarni na kenan idan mutum bai fito ya yi ba, za su ɗauki mataki a kan shi. Wai dole sai mutum ya tallata Bola Tinubu. Ba mutumin arziki ba ne Bola Tinubu. Kuma su suna ƙara ja masa baƙin jini a gurinmu ne, saboda bai san mutuncin ba, bai san darajar mu ba, sannan sun zo suna ƙara tunzura mutane ta hanyar kalamansu. Wannan abin ya sa mu ma muke ƙara nuna musu kamar yadda suke ji masu zafin kai ne da taurin kai da su isa, suna ganin za su iya duk abin da suka ga dama a kan Bola Tinubu. Mu ma za mu iya abin da ba sa tunani, kuma za mu yi abin da muka ga dama a kansu. Daga lokacin da suka nuna su 'yan iska ne, to za mu yi musu da martani daidai su. Muna muku fatan alkhairi, mu je zuwa.
Hello jama'a, for the record, saboda na fahimci ina da masoya kuma ina da maƙiya. Maƙiya ma masoya ne. I love you guys duk da kuna ƙina. Masoya, masha Allah. For the record, duk mutumin da yake musulmi, for the record, saboda bincike ko bayan rai ko ina da rai ko yanzu ko gobe, ku gano cewa ba na faɗa da addinin Musulunci. Ni ma musulmi ne. Kafin ma in fara wannan abin sai da na yi sallah. Ba faɗa nake da addini ba, kawai yanda mu muke yin addinin ƙarya ne.
Duk abin da malamai, no, ba duka ba, ba duka ba, magana ta Allah, ba duka ba. 70 to 80% akan abin da malamai suke gaya mana, wallahi tallahi billahi ba haka ake yin shi ba duk duniya. To kuma ina da yakinin inda duk duniya ba haka ake yi ba, babu yanda za a yi, tunda Allah ya ce shi adali ne kuma baya rashin adalci, babu yanda za a ce duk duniya suna addini ba daidai ba su tafi wuta, mu kuma yan arewa mu kaɗai za mu je aljanna. Wannan maganar I will repeat it from now until I die, saboda abin da zai zamo common sense kenan. Idan kuka ce, "Oh, ai ku ba Laraba kuke wa addini ba, kuna yi ne kawai saboda a ku kuna addini saboda Allah ya sa ku aljanna." Eh, nice, mai addini saboda Allah ya sa mu aljanna. Amma kun san me matsalan? Yanda kake addini duk duniya kai kaɗai kake yin shi. In kuma kaga wanda yake addini irin yanda kake yi, na sa bet ɗin 5 million naira. Duk inda ka je kaga ana addini yanda ake kai, Larabawan ma da kake kwaikwaya da addini ya zo gurin su, ka je ka gwada yin addini yanda kake, ka gwada ka gani. To kuma ina da yaƙini in dai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga cikin jinin Laraba ya fito, la ina mai tabbatar maka babu yanda za a yi mutum yana sallah yana Balarabi kuma bai ci zaluncin kowa ba, fiyayyen halitta, jinin fiyayyen halitta ne, sannan kai ka je ka shiga aljanna, shi kuma ya shiga wuta. Sai dai in ya riga ya barnar da dole sai ya je wuta. Amma koda ibada shi bata kai taka ba, ina da yaƙinin Balarabi yana da dama da privilege wanda za a ce shi ma a daga mai kafa. Kun san me yasa ce haka? Kanan wasu za su ce, "Oh, jahili ne." Na ji na yarda jahili ne a irin tunanin ka. Ni na san ba jahili ba ne saboda na san na fika ilimi. Abin da yasa ce haka shine, ko a gidanku ko a cikin mutane aka ce babanka yana guri, kana da yaƙini sai ka samu alfarma. Ko a cikin guri an yi gathering aka ce wannan ka san shi, ina da yaƙini sai ka samu alfarma, sai dai ko in ba mai adalci ba ne. To shi kuma Allah adali ne kuma ya hana zalunci a tsakaninmu. Haka zalika Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adali ne kuma ya hana zalunci a tsakaninmu. So yanzu kana son ka gaya mun cewa kai da kake wannan haukar da kake da sunan addini da ake ma ƙarya, ake dura ka akan keken bera, kullum ake muku ƙarya, magana kaɗan wuta zaka ji. Wa ya ga ma wuta zan je? Littafin da kake karatu ba shi na karanta ba? Kawai ku zo kuna yaudaran bayan Allah. Ko mutum ya hau kujera, ya sa gizina, ya sa ya riƙe waya mai kyau, ya hau babban, yana da babban gida, yana da babban mota, sai ya ce maka, "Me za ka yi da duniya?" Uwarka zan yi da duniya. Ba mu zo zama ba. Oh, uwarka muka zo yi? Ba mu zo zama ba. Kai shekara 75, 80 ka ce baka zo zama ba. Su sauran mutanen duniya ba zaman suke ba? An gaya musu an ce ba su zo zama ba? Ko kuma ku kaɗai za ku shiga aljanna? Ko kuma kai jin daɗin da kake na rayuwa, mata mai kyau, mota mai kyau, gida mai kyau, kaya mai kyau, waya mai kyau, ko kuma jin daɗin da kake na rashi wanda kake ga kare kada ya tashi tsaye nemi duniyar, ya nemi lahiran, shi baya ka san ji daɗin rayuwar ne saboda kai kana mugu. Malamai, ku ji ni, malamai yan iska fa, ba malamai na kirki ba da ku nake fa. In ina magana ku gano, malamai na kirki ba da ku nake ba. Malamai yan iska masu damun mu da wuta zaka je kullum a abun nan a social media, kuma muna da yaƙinin sun fi mu yin barna. Be careful, be careful. Abin da muke so ku ga mana abin da Allah ya ce, ku tunatar da mu idan mun manta, ku koya mana da ake alwala, wasu har yanzu ba su iya ba. Ku koya mana da ake taimama. Kashi 80 cikin 100 na Hausawa ba su iya taimama ba, ba su ma sanya ake yin ta ba. Ku koya musu, ku gaya musu sauran littattafan da zai taimakon su yi ibada mai kyau. Amma kun ga wannan maganar ta cewa wai ku dan Allah ku dina. Wallahi in ba ku dina ba, kun ga wannan generation din namu na wannan zamanin, ba za mu yarda da wannan rashin kunyan ba fa. Ba za mu yarda da wannan rashin kunyan ba, ba za mu yarda ba. Haka kuka zo kuka ci amanar mu wanda za mu muku Allah ya isa. Kuka ce mana ai Muslim Muslim ticket. Gashi nan Muslim Muslim ticket is worse than Muslim and Christian ticket. Kullum ana gaya muku yadda kuke hawa mambari kuna amfani da ilimin addini kuna faɗin rayuwa ta duniya. Jahilci kuke, dabbanci kuke yi. Ba haka ake yi ba. Ku bar mai yanayin rayuwa ya ba da labarin rayuwa saboda shi ya san rayuwa. Ku ba mu labarin, ku mana, na ce labari, ku ba mu ilimi na addini saboda shi kuka sani. To kun ce mai Muslim Muslim, mun yi Muslim Muslim, yanzu Muslim and Christian is better than Muslim Muslim. Me za ku gaya mana? Kun ja baki kun yi shiru. Azzalumai kawai. Allah ya isa tsakaninmu da ku wallahi. Sannan ba za mu ci gaba da wannan ba wallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan kuka ci gaba da mana wannan rishin kunya, mun ci uwar ku wallahi. Waɗannan makaryatan malaman, irin wannan dan daban da yake kiran sunana, irin wannan dan daban, wallahi uwar ku za mu fara ci very soon, very soon wallahi. Amu dinga cin uwar ku very soon. Banza da kikare ba san abin da suke ba. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Zaluntar da ku. Zan yi magana akan mutane kusan guda huɗu. Na farko Sayyidina Bilal radiyallahu ta'ala anhu, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu wannan dan daudun. Na biyu wannan dan daudun mai neman trending. Na uku wannan useless person din da Allah ya jarabe mu ya wurgo mana shi a cikin al'ummar mu Hausawa. Sai na huɗu wannan dan daban. Dan ni wannan ban ɗauke shi malami, wannan tantirin dan daba ne kuma TikToker ne. Kun gane?
Ni that is how I see him. TikToker ne, which is there's no wrong for you to be a TikToker, or let me say influential in general is fine. Ma dai wannan gayan dan daba ne, wannan malamin dan daba ne kuma TikToker ne. Shi kuma wancan dan daudu ne, shi ban ma so yi magana akan shi ba, amma na ga ya riƙe wuta da abun. So I say, okay, maybe yana neman trends ne, bari in kira sunan shi, shi ma ya samu, tunda abin da suke nema kenan. First of all, zan yi magana akan Sayyidina Bilal radiyallahu ta'ala anhu, sahabin manzon Allah ne. In synchronization with waccan maganar da na yi last time, nake cewa kamar a Laraba ba sa son mu, shi yasa na kawo maganar Bilal. Bilal sahabin manzon Allah ne, wanda a cikin sahabban na manzon Allah shine muka samu labarin baki ne, kuma shine muka samu labarin yayi suna a gurin ibada. Ko a addinance, littattafan da suka zo mana addini sun tabbatar mana da cewa Bilal shi kaɗai ne mutumin da yayi suna ne, an san shi ne ta gurin ibada. Shine mahaluki na farko da ya fara kiran sallah, number one kenan. Shine ladani, number two kenan. Amma guess what? Saboda baki ne, hadisai 44 ya wallafa a cikin hadisi 7,000. Sannan a cikin 44 nan, guda huɗu ne kawai suka inganta. Bacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ya wafati, kuna labarin Bilal ba zai iya zaman a Saudiya ba, he have to move, sai da ya relocating zuwa Syria. Saboda me? Ana yunkurin kashe shi a matsayin shi na bakin fata. In ba ku yarda ba, ku bincike akai. Wannan shi yake tabbatar maka da cewa akwai abubuwa da dama da suke cikin addinin Musulunci waɗanda malamanmu suke tafiya Madina, ana ba su course, suna shiga cikin wannan makarantar ta Madina, ana cusa musu aƙida, su zo su dinga yaudaran ku anan. Saboda me? Muna da yawa, muna da kwakwalwa. Nigerian man is the most smartest person on the planet Earth. Idan ba ku sani ba, ku sani, it has been confirmed. Duk duniya babu mutumin da yake da kaifin basira a kwakwalwa irin dan Najeriya. In ba ku yarda ba, ku bincike a kai. Su sun riga sun gano cewa idan aka bar mu za mu ci gaba. Shi yasa kullum ake ce mana kada mu taimaki kanmu sai mun mutu. Wannan abu ma akwai rainin hankali a ciki, wallahi tallahi, wallahi akwai rainin hankali a ciki. But let it go. Kada mu taimaki kanmu sai mun mutu, amma kowa na duniya na taimakon kanshi. Har nan cikin gida Najeriya, duk wani neighbors din mu inda ba Hausawa bane suna taimakon kansu da kansu. Sannan babu yanda suke yi su yarda da cewa Musulunci ko kuma Christianity ko addini in general ya haɗa su sun yi faɗa. But what about you guys? Kullun cikin faɗa. Yanda ya kamata ku yi amfani da kwakwalwanku ku dinga gina infrastructure, technology ne, ko kuma a kuna building wani innovation ne, ko kuma kuna kawo wasu idea, no, you don't do that. Ku dai kullum kawai wancan ya zagi manzon Allah, a kashe shi, ko kuma a'a, wancan ya zai yawa addinin shin kunya, a kashe shi. Daga ku Hausawan namu musulmai har ku Kristocin namu Hausawa, duk gabaki ɗayan ku, wallahi tallahi kuna da problem. Ina ruwanka da addinin mutum? Ina ruwanka? Me ya damuwanka da addinin mutum? Na ce a tsarin addinin da naku da namu duk cewa aka yi duk wanda ya ba daidai ba, in ya ji lahira zai shiga wuta ko? To ina ruwanka da mutum? Wani ya riga addinin Musulunci, kai makiyinsa ne, kuna speaking yare ɗaya. Kai wani irin mahaukaci ne? Kai wani irin dakiki ne? Turawa sun ɗauko Bible sun kawo ma baki dan arewacin Najeriya, ya karɓa. Mu ma musulmai an kawo mana addinin Musulunci, mun karɓa. Nana after all this while, su waɗanda suka kawo addinin Christianity, in ka je ƙasar su za su ce maka su fa kiran Jesus ma a cikin Israel is not allowed. I don't know if you guys know that. Ba a yarda ba. In an kama ka kana kiran sunan Jesus, wallahi tallahi kai prison. Go and ask. They have implemented, I mean, they have executed, how am I even gonna say? They have implemented that order since last year, early last year, I think, or 2024 ending. Kun gane? In ka je Saudi Arabia, kullun zaka ga gini suke na infrastructure. Kullun zaka ga rayuwa suke ta inganta. Ba a ce kada ibada ba, no. Kowa ya ibada, kowa ya abin da ya yarda da shi. Kowa ya abin da ya yarda da shi, ba matsala bane. Duk wani abin da ka san kana ganin shi kake so ka bauta, ba wanda ya dame ka, ka je kai bautanka. Amma abin da nake so ku gano shine da ni amma abin da nake so ku gano anan shine, idan kai ibadarka, na yi ibada na, muka bari Allah ya karɓa, ba matsala bane. Da ni da ku mu dawo mu ci gaba da gina rayuwarmu. Duk duniya ku je ku yi bincike ku gani, Bahaushe ne kaɗai zaka ga cewa wannan maybe sunan shi Christopher, dan Adamawa ne, wannan sunan shi a maybe Ahmad, dan Katsina ne. Haka kawai sai ku dinga faɗa, haka kawai sai ku dinga kashe kanku. Kai kana kashe kanka akan bala, kai kana kashe baki dan uwanka akan Balarabe, shi yana kashe ka akan Turawa. Are you alright? Ka taba ganin Bayarabe, musulmi da Kirista suna faɗa akan addini? Ba sa yi. Why are you guys different? Dole sai ka kashe wani, ko kuma dole sai ka ki wani sannan za a karɓi addinin ka?
Anyway, that's just by the way. So ku Hausa mu, na yi wannan magana ne akan ku don ku fahimci cewa Balarabi baya son mu. Ban ce ma ka bar addinin Musulunci ba, ni ma shi nake. Yanzu ma kafin in fara bidiyon sai da ne sallah na gama. Amma ina son ka gano cewa Balarabe ne yanzu, wallahi tallahi, ko ka yarda ko kada ka yarda, duk duniya baka da makiyi kamar shi. Idan akwai wani mahaluki mai numfashi da ya tsani baki a duniya kamar Balarabe, Allah ya kuna ni, wallahi babu shi. Shi yasa ni ba abin da ya haɗan da Balarabe, ya in je in yi umarata in fito, ko in je, ban taɓa yin hajji ba. Ina ganin maybe this year, I'm not sure, because I have a lot to deal with this year and I'm trying to sort things out. But in kana son ka je kai ibadan ka, ba wanda zai hana, ba matsala, ka je ka yi. Amma fa ka gane, in ka koma ba ibadan za ka yi ba, kace za ka zauna a garin, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, sai ka tsani addinin ma, ba wai Balarabe ba, addinin ma sai ka dinga tunanin wai anya wannan hanyar da muke bi gaskiya ce? Saboda zaka ga waɗanda suka kawo muku addinin su ne suke tsananka kuma suke mugun soyayya da wanda ba musulmi ba. Kana landing a cikin airport din Saudi Arabia, aka ce ma zo, ko kuma aka ce ma ta'al, ka ce, "No, I don't understand that, man. Like, what you talking about?" Ooh. Sun bi ka duk wani abin da kake nema, wallahi sai yayi sauƙi. In kuma kun ce ƙarya ne, duk lokacin da Allah sa kai landing, in ka iya Turanci, in kai landing a airport, ka jarraba ka gani, you be treated better than duk wani wanda yake yana faɗa "Assalamu alaikum," because su they don't care about you, they don't even want you with them. Na rantsa da Allah, da ba umara da hajji ake a Saudi Arabia ba, in sun barka ka shiga Saudi Arabia, Allah ya kona ni. To kuma kun san me yasa? Ba fa ibadan da kake zuwa ne suke so ba, no, kuɗin da kake biya yake shigo musu a matsayin economic growth. That's the only reason why. That's the only reason why they let you go in, saboda kai baki ne. That's just by the way. So ina son ku fahimta, in dai har za a yi sahabi na Manzon Allah wanda ya suna da ibada, kuma ya kasa ya wallafa mana a hadisai. Kun san mene? Bi ma'ana ba kawai bai wallafa ba ne ba, an yanke su ne an zubar saboda shi baki ne, bai isa ba. Abin da suke kallo kenan. In fact, ba ma wallafa hadisan ba, da ƙarshe dole sai da ya bar ƙasan ya koma Siriya ya zauna. In ba haka ba suna da ƙoƙarin kashe shi. In za ku gane ku gane, in ba za ku gane ba ya rage naku. Za mu ci gaba da magana. Allah ya sa an fahimci wannan a magana da ne akan Sayyidina Bilal radiyallahu ta'ala anhu. Yanzu sai mu je a gurin na gaba. Na gaba mu yi magana akan wannan dan daudun. Si shi wannan mutumin, ni ba ma san me zan ce akan shi ba, amma tunda har na ɗauko shi kuma ina son dan bashi trending din, bari in bashi. Shi wannan mutumin mutum ne wanda na farko dai ni na ban imani ba, ban imani ba, amma na ji cewa kamar dan daudu ne. Saboda in ka kalla gani, ya za a namiji ya je dinga yin skin care har ya dinga wani looking fresh haka? A'a, ko nan da nake chilling bana fresh haka sai kai. Ba hasara nake masa ba, amma yanda yake ƙoƙarin shafa jambaki ne, waye waye, in ba dan daudu ba zai wannan. So abin da na zo na fahimta, shi kamar yana neman audience ne, yana rabewa ta gurin addini, saboda ya gano kamar yan arewa ba su da hankali. Duk wani abin da ka fito da shi ta yankin addini, in ka magana za a bi shi, yasa ya biyo ta gurin. Amma kana kallon shi ka san ba malami ba ne, ka san dan daudu ne. Wallahi dan daudu ne. In ba dan daudu ba ke shafa jambaki. So what I understand about him is that like he just like to trend, and I'm giving you this, Malam Dan Daudu. You can take that and continue. But akwai wata magana da kai wadda ita ma ta ƙara tabbatar mun da cewa kwata-kwata kai daƙiƙi ne, baka san abin da kake ba. In ba daƙiƙanci ba, malamin da ya riga ya rasu, malamin da ya mun laifi, duniya ta yarda da ya mun laifi, ya rasu, ban ɗauko shi na kafe na yi magana a kai ba. Inda ma aka yi postin na ji na yi comment na ce Ubangiji Allah ya ji kanshi da rahama, duk abin da ke tsakana da shi na yafe mishi, in ma ya cuce ni ne ko kuma ya mun ba dai ba, na yafe mishi. Shine zaka ɗauko ka kafe shi, ya mutu yana ƙasa, amma ka kafe shi dan kai trending saboda baka da imani, kana magana akan addini. Wallahi ku kiyaye, na rantsa da Allah, wa'annan masu fitowa social media ɗin nan suna muku magana, in dai ba malaman gaskiya ba, dan akwai malaman gaskiya, don't take me wrong, wanda suke tunanin kamar ina magana wani lokaci, saboda na fahimci akwai su dama suna jin haushi ina magana, irin suna ganin kamar I'm arrogant ko I'm rude. I'm not arrogant, I'm not rude, I'm just brutally honest. Kai googling ka gani me ake nufi da brutally. I'm just brutally honest. Kuma ka tambayi duk wanda yake kusa da ni, zai ga maka cewa Usman is not rude, Usman is not arrogant, but Usman is brutally honest. I'm very very honest. Duk abin da na ji shi zan gaya ma, kuma duk abin da ka ji na gaya ma a baki na zuciya shi ne. Amma in baka yarda ba, ka tambayi wanda suka tariya da ni ko a ina ne. In dai mutum ya zauna da ni ko ranar kwana 5 ne, tambaye shi. Yeah, so what I'm trying to say in essence that bawan Allah nan ya rasu, ya tafi, ka bar shi ya huta mana. Mutumin da ya ɗauko ne na mun alƙunutu, to idan ma yanzu buɗe ido ne za a to ya mun kunutun ya rasu, ni ga na dare ko ciwon kai babu, ko ciwon kai babu.
Ba kai wa Tinubu kunutu ba, wanda yake rike da haƙƙin ka ba, fa rike haƙƙin kuwa ba ni. Ba kai wa Tinubu kunutu ba, ba kai wa Buhari kunutu ba, ba kai wa duk wani ɗan siyasar Najeriya da yake zalunci kunutu ba, sai ni. To ko BF zan, ina ruwanka? Ba abin da zaka iya mun. Kuma in baka sani ba ka sani, a gwamnatin Najeriya, in dai kai malami ne, billahi lazi la ilaha illa huwa, in za mu zo mu yi abubuwa a gwamnatance, wallahi na fi ka value. Dan ci gaban da zan kama gwamnati, kai ba za ka iya kawo ba. Sabgogin da nake na rayuwa ba za ka iya yi ba. Ita kuma gwamnati ba ruwanta da addini. Hasali ma ba ta yarda da shi ba. Akan ba ta yarda da shi ba ne ta kawo constitution wanda babu Allah, babu Annabi, babu kuma Jesus a ciki. So in zaka gane, ka gane, ka daina ɗauko wani kana kafe shi, kana posting ka zage ni saboda ka samu. In kana so ne ka zo ka samu time, za mu iya da kai mai muƙabala a live saboda ka samu followers ɗin. Amma da Allah, wanda ya mutu ka ƙyale shi, ka ƙyale shi. Saboda in ka ɗauko, da ka ɗauko abin kai posting na gani, abin ya ɓatan rai. Kuma in ya ɓatan rai, ni zan yi retaliating, dan ni that's me. I'm not attacking you, but in kai attacking ɗina, just be prepared. Ni mutum ne wanda idan kai mun, na fi son in mutu gurin ɗaukan fansa da in ƙyale ka. Amma one thing with me is that ba zan taɓa tsokanan ka ba daga yanzu har duniya ta tashi. Ba ruwana da lamarin ka, duk abin da za ka yi ya rage naka, ba abin da ya dame ni. So da Allah, wannan abin da ka yi wallahi ba ibada ba ne, jakanci ne. Ka zo kana faɗa ya addu'ar da malam ya kuta aiki a kaina. Addu'a ku tana aiki ne? Ku malaman gabaki ɗayan ku, addu'an ku tana aiki ne? Addu'an ma gabaki ɗaya ta taɓa aiki ne? Har malaman na ƙwaran da wanda ba na ƙwaran ba, addu'a tana aiki ne? Addu'a tana aiki shine Tinubu addu'a ya hau kan kujera? Ko kuma kai addu'a kai wannan bidiyon da kai ya hau kan internet, ba data kasa ba, ba waya ka saya ba? Me yasa ba kai addu'a ba abin da kake nufi ya ayyana ko ya wanzanta? Daƙiƙi kawai da kai malam. Very useless and stupid human being. Very useless and stupid human being. Wallahi, you are very useless. Kai wannan ɗan daudun malamin ba, you are very, very useless. I'm done with you. I don't have much of your time. Na gaba sai wannan ɗan daban. Malam, dan kira ka da malam for this sake. For this video sake, I'll call you with malam. Amma zan baka shawara a shawarce. Idan kana taka ƙasa, ka kiyaye ta shuri. Zan yi maganin ka. Wallahi zan yi maganin ka. Wallahi zan yi maganin ka. In ka ci gaba da wannan renin hankalin da ka saba mutane, ka san daƙiƙai ne ku waɗannan malaman na social media. Ka ga wannan bidiyon da kai a kaina? Shekara 5 za ka yi a gidan yari, kuma baka da lauyan da zai isa tun naka free. Shekara 5. Kai googling ka gani. What is the penalty for the cyber bullying in Nigerian constitution? Minimum of 3 years. Kana nan kana ta jakantaka, da an yi magana, mu waye ne mu? Be careful, be careful. Ni tsab zan ci uwarka, ba abin da zai faru. Dabar ka ta ƙarya ce wallahi. Kaga wannan daban da kake kana wani mu ko kashe, ƙarya kake. Baka da ku ba ne, ƙarya kake. Ko kun ba ɗaure ka ba ne, ƙarya kake. Ƙaramin ɗan daba ne kai, ƙaramin ɗan iska ne kai. Ni ko ido na ba za ka gani ba. Kuma I will deal with you. Be careful me, take your time. Take your time. Saboda littattafan da kake ajiyewa a gabanka, zan ɗaga ma ƙafa for the last time. Amma in ka cika kai ɗan iska ne, kuma kana ganin kai ka isa, wallahi ni daidai nake, zan ci uwarka, ba abin da zai faru. Wallahi zan ci uwarka, ba abin da zai faru. Kai bincike ka ji labari na, za a baka labari na. Ɗan iskan gida ne kai. Yanzu ana sakin knockout a cikin unguwanku, guduwa za ka yi ka shiga cikin gida. Guduwa za ka yi ka shiga cikin gida. Ka san shekara na nawa ina aikin soja? 12. Land Army shekara 7. Air Force shekara 5. A cikin garinku ina da course mate ɗin da zan kira su in ce su ɗan yi mun rawa da hulanka. You are very stupid. Very, very stupid. The most useless human. No, not the most useless. I think Rarara is the most useless human. But you are very stupid and also a very useless. Be careful, Chimiyo. Zan ci uwarka, ba abin da zai faru wallahi tallahi. Tsab zan ci uwarka, ba abin da zai faru. Ƙaramin ɗan daba ne kai. Mun yi dealing da 'yan daba masu riƙe bindiga, masu riƙe adduna, masu kuma mu a matsayin mu na sojoji a lokacin mun yi maganin su. Balantana kai ɗan renin hankali, maƙaryaci, wawa, ja'iri, banza da bai san abin da yake yi ba.
Ka je ka gama yawon ka na tout kawai, ka zo ka je ka zauna makaranta, ka yi karatun shekara 2, ka zo ka tara Qur'ani kana ta zagin mutane. Ba ma laifinka ba ne wallahi, laifin mutanen mu ne yan arewa wallahi. Har mutane sun zo sun gano cewa idan ana son a ci mutuncin ku, kawai a raba addini. Yaro dan shekara 7, 8 zai je ya karatu, ya zauna dan karance wasu littattafai, kawai ya zo ya zauna wai shi malami ne, ya zagi manya waɗanda sun haifi iyayensa ma. Kuma to ai ka san ai malami ne. Allah ya bani mulkin Najeriya, za ku ga yadda ake gyara wa kowa zama kuma a baku haƙƙinku. Haka kawai, haka kawai, saboda hanya ta makaranta. Kamar yadda waɗannan sauran malaman suke tafiya Madina a ba su aƙida ta zalunci, ta cin amana, su zo su dinga ɗura mana. Duk inda ka tashi, in dai ka buɗe social media, in zaka duba, wuta za ka je, wuta. Su waɗannan masu gaya ma wuta za su je, suna da wata kujera ce a fadar Ubangiji da in an tashi meeting ake kiran su a ga musu, zo su ga muku wuta za ku je. Ba littattafan da muke karatu suke karatu ba, ba littattafan da ake karatu a Saudiya suke karatu ba, ba littattafan da ake karatu a Ghana, a sauran ƙasashen duniya na musulunci suke karatu ba. Me yasa sauran malaman na waɗannan ƙasashen ba sa kiran mutane suna gaya musu kullum wuta za ku je, wuta za? Kai kake da wutan? Na yi laifi, ka mun tunatarwa, ka ɗauke nauyinka tsakaninka da Ubangiji. Ina ruwanka da ni? Ina ruwanka da rayuwata? An bani haƙƙinka na riƙe? Ka aje motanka na ɗauka, na zo gidanka na ce zan ci abinci? Har an yi magana ka ce kuna ɓata wai tarbiyyar mutane. Ka je kotu, mu je kotu nan da kai ka ce saboda na yi post a social media ina ɓata tarbiyyar yara. Ka gani in baka yi gidan yari ba. Ko wayanne irin mutane ne? Idan kana da yaro yana kallon Soja Boy kuma baka son ya kalli Soja Boy saboda Soja Boy zai ɓata mai tarbiyya, yanda yaron ka da kai da yaron ka kuke da dama ku riƙe waya, ku yi recording, ku yi posting abin da kuke so, haka Soja Boy yake da dama a tsarin constitution na ƙasa ya riƙe waya, ya recording, ya posting abin da yake so. Idan baka son ɗanka a ɓata mai tarbiyya, karɓi wayan, kai blocking, kai unfollowing, kai blocking ɗin duk wanda kake ganin ya ɓata wa yaronka tarbiyya. Damar da constitution ya baka kenan. Damar da constitution ya baka kenan. Kun zo kuna bari da mu. Last but not the least, the most useless Hausa man to ever exist from northern Nigeria. Let me tell you why. A lot of people, mutane dama za su yi tunanin cewa kamar kasancewan shi mawaki, wannan iskancin da yake da renin hankalin da yake, yana cewa dole sai an zaɓi wanda ba a so ko kuma wanda kake cin ra'ayinka ba ka son shi, har yana fitowa a gudan masana'anta yana faɗa cewa in dai kai ɗan Kannywood ne, ya zama dole ka tallata Bola Ahmed Tinubu. So yanzu wannan maganar da wannan daƙiƙin wanda bai taɓa shiga primary school ba yayi, ita za ta tabbatar muku da maganar da ne akan wani bawan Allah da aka bawa national appointment. Shekara 3 ya kasa taɓuka komai, ya kasa taɓuka komai na arziki wanda zaka kalla ka iya proudin ka ce, "Okay, ko da ni ba ɗan fim ba ne, tunda wani wani mu yana gurin kuma an yi abu kaza ba matsala." Miliyan 50 ba mu ga project ɗinta ba. Wannan shi zai tabbatar muku da wancan magana da nake faɗa. Ya za a yi mutumin da yake bai shiga aji ba? Ba hasara nake ba, duk mutumin da ya nema ya samu ina masa farin ciki. Amma idan ka nema gurin sayar da wasu bayan Allah dan ka samu, to dole dole in gaya maka cewa jaki ne kai, wawa ne kai, saboda ba a sayar da mutane dan a samu. Idan har nema kake yi, ka iya fitowa da ideas. In baka da ideas, ka nema a baka. I don't see any problem idan Rara ya zama mutumin da zai dinga waƙa ma shugabanni suna bashi kuɗi, ra'ayinsa ne. Kuma talent yana da. In ka ce Rara ba da talent, ka zama munafiki. Dole kana da talent, kuma dole sai na faɗa da ni ba munafiki ba ne. Allah ya baka baiwan waƙa, amma dole ne sai ka sayar da mu? Dole ne sai ka je kana faɗa cewa wai duk ɗan arewacin Najeriya, ai wannan bawan Allah gwamnati shi ta fito kowa? Haba, haba, haba. Kaga Davido na haka? Kaga Wizkid na haka? Kaga Burna Boy na haka? Kana ɗaya daga cikin masu influence a arewacin Najeriya. Kaga wa'annan bayan Allah masu influence irin naka a can, su kuma wani yanki daban-daban, kaga suna haka? Akwai Gandun Albasa, shi ma yana waƙa ta siyasa ma Kwankwaso. Akwai Prince Dan Niger, shi ma yana waƙa ta siyasa ma sauran mutane. Akwai mutane da dama suke waƙoƙin siyasa. A Sokoto akwai wani yaro da ake kira, a me sunan shi ma, Oruma, shi ma yana waƙan siyasa. Kaji suna cewa dole dole sai kun yi? No, ka yi ma mutum aiki biya ka ba laifi ba ne, ko haram ko shi azzalimi ne ko ba azzalimi ba, in zaka masa aiki ne ba matsala ba ne. Amma ka dinga sayar da mutanen yankin ka dan a baka kuɗi, kai da kikin ina ne? To amma ba laifin ka ba ne, laifin masu ilimi ne da suke cikin harkar suka bari ka fi su influence.
Har ka kai gurin da zaka iya ka buɗe baki ka kalli manya waɗanda irin ka shigo lokacin kana iya ma wanke musu mota. Dan ina da imani da cewa wannan da aka ba national appointment a lokacin da yake, a wannan lokacin da ma ya fara zama star, ina da yaƙinin kai Rarara, ina da yaƙinin ko ₦5 sha'awa take baka. Lokacin da wannan bawan Allah ya gama digiri, ina da yaƙinin ₦5 ma sha'awa take baka. Amma da yake shi ma bai san abin da yake yi ba, gashi nan ya bari har ka zo ka madadin ka zo ka nuna mana kai ne babba, idan an yi mana ba daidai ba ka tsaya da voice ɗinka ka yi magana. Tun da ake wannan rigimar ta Bola Ahmed Tinubu, kun taɓa jin shi wannan bawan Allah ya fito ya faɗa ya wani criticizing ko kuma ya faɗa ya ce wannan abin da ake ba kyau? Saboda yana da personal interest. Ban damu da shi ba sosai saboda ana bashi, amma na damu da shi sosai saboda leader ne kuma yana wannan a halayyar. Inda average mutum ne yake irin wannan halayyar, sai mu yi shiru. Yanzu akwai irin su Nuhu Abdullahi, ba wanda ya damu da sabgogin da ke saboda ba leader ba ne, yaro ne ire-iren mu wanda shi ma Allah ya bashi dama ya je ya kwato abin da zai iya kwato daga cikin jikin gwamnati. In kun kula, ba kwa ganin ana magana ana zagin shi saboda me? Iyakacin shi ya ɗanyi wani otu, amma shi wannan Rararan yana da guts na ya ce duk masana'antar sai sun zaɓi Tinubu, duk wani ɗan arewa sai ya zaɓi Tinubu. Har 'yan arewa, kanku ya waye, ku tashi tsaye, ku san wa kuke so, ku zaɓi wa kuke so. Kun gane? Idan an ba ku kuɗi, ku daina karɓa. 'Yan siyasan su gano cewa ranar zaɓe in an ba ku kuɗi ba ku karɓa. Abin da nake cewa ku daina karɓa, in kuɗin arziki ne, ni zan ce ka karɓa. Mene 3,000, mene 2,000? Na san cewa maybe akwai wanda suke yan sati ba su ga 3,000, 2,000, amma muna magana ne akan an sai rayuwarka ne na shekara 4 a 3,000, 2,000. Haba, kai ma baka yi amfani da ƙwaƙwalwa ba mana. In an ba da 3,000 ɗin baka ci ba misali, kana son ka ga mun cewa gobe ba za ka samu yadda za ka ci abinci ba? Za ka samu. Tunda in suka baka 3,000 ɗin ka jefa kuɗin ka tafi, shekara 4 ba ruwansu da kai. To me yasa ba za ka tsaya ba ranar zaɓe ka tantance wanda kake ganin kamar yana ɗan da alamun adalci, wanda zai ɗan iya baku abin da kuke buƙata, abin da kuke tunanin idan kun zaɓe shi zai iya zama?
Kamar yadda muka saba, idan muka dawo ɓangaren jaridu, za mu ga cewa da ɗumi-ɗumi a wato nan Najeriya, jaridar nan ta GF Hausa ta rawaito cewa an yi nasarar kuɓutar da ɗalibai na jihar Oyo. Daga cikin jihohi da suke nan Najeriya, akwai jihar da ake kiranta jihar Oyo, inda a kwanakin baya aka sace wasu ɗalibai wanda ake maganar sun kai mutum 41 da wasu daga cikin malamansu. Inda wannan abun ana cikin fama da zanga-zanga da maganganu akan a sake su, wanda a wannan tsakanin kuma aka ƙara sace wasu ɗaliban a arewacin Najeriya, saboda su waɗannan ɗaliban a kudanci suke. Sannan kuma a wannan lokaci na kashe wani ɗaya daga cikin masu magana da yawun sojan Najeriya wanda yake mai ritaya, wato Janar Rabe. Still dai a wannan lokacin ne aka kama ɗaya daga cikin masu muƙami a ɓangaren jam'iyyar shugaban ƙasa, wato wani ciyaman na APC na wani yanki, in ba na manta ba a Zamfara. Inda duka waɗannan 'yan bindiga sun hallaka su. To ana tsaka da wannan abun ne ɗaya daga cikin mawaƙan kudu wanda ake kiran shi da Davido, lokacin da ya je gabatar da waƙa, wato wanda za a aka ba su dama domin nishaɗantar da mutane yayin buga ƙwallon ƙafa da ake kan yi yanzu na duniya ɗin nan. Shi wannan Davido ɗin da yake mawaƙin kudancin Najeriya ne ke bayyana wa duniya halin da Najeriya ke ciki na sace mutane, a karɓi kuɗin fansa, a kashe, a yi fyaɗe da sauransu. Inda Rarara ya fito ya ci mutuncinsa, wannan abin ya ta trending, aka yi ta zanga-zanga a wannan lokacin dai aka yi ta maganganu. To waɗannan ɗalibai shi ne wannan jarida take ruwaitowa, ga shi nan an yi nasarar samun an sako su. Kamar yadda jaridar ta rawaito cewa jami'an tsaro sun samu nasarar kuɓutar da ɗaliban da aka sace a jihar Oyo, lamarin da ya kawo ƙarshen zaman ɗarɗar da iyalansu da al'umma suka shiga. Ana ci gaba da tattara ƙarin bayanai kan yadda aka gudanar da aikin ceto da kuma halin da waɗanda aka kuɓutar ɗin suke.
Ma'ana ana tattaro bayanai akan yadda aka ceto su da kuma halin da suke ciki bayan an ceto su ɗin. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa wai da ɗumi-ɗumi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki mataimakin shi na yanzu, wato Kashim Shettima, domin ya yi masa wato takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar APC a siyasa mai zuwa. Kun san Tinubu shine shugaban ƙasa, ya yi mulki karon farko, yanzu kuma yana neman ya ƙara karo na biyu, inda Kashim Shettima a mulkin shinnan da yake kai yanzu shine mataimakinsa, wanda wasu suna tunanin cewa zai canza shi a matsayin mataimaki. To yanzu Tinubun ya ƙara fitowa ya tabbatar da shi wannan mataimakin nashi a matsayin shi ne wanda zai ƙara zama mataimakin shi a karo na biyu in ya samu nasarar cin mulkin Najeriya. Duk da dai mun san dama wannan mulkin Najeriya, in dai Tinubu na da rai, abin da zai hana ya ci wannan mulkin yana da wahala. Allah kaɗai ya isa ya murƙushe shi. Amma da yadda za su yi maguɗinsu za su yi. Allah kyauta. Shi ne jaridar ta ci gaba da cewa wannan na nufin Tinubu da mataimakinsa za su nemi tazarcen kujerarsu a zaɓen shekara ta 2027 da ake sa ran za a gwabza a nan gaba kaɗan. Nan kuwa a cikin wannan jarida ta GF Hausa za mu ga cewa an kama mata da ake zargi da kai wa 'yan ta'adda wato kayan maye. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an tsaro sun cafke wata mata da ake zargi da safarar kayan maye zuwa ga 'yan ta'adda. An ce an kama matar tare da kayayyakin da ake zargin za a kai wa 'yan ta'addan domin tallafa musu, lamarin da wato lamarin na ci gaba da kasancewa ƙarƙashin bincike domin gano cikakken yadda aka gudanar da safarar da kuma waɗanda ke da hannu cikinta. Idan muka matsa gaba, za mu ga cewa jaridan Our Right ta ruwaito cewa cikin hotuna yadda Yarima mai jiran gado na Saudiyya Mohammed bin Salman ya karɓi baƙuncin Firayim Minista na Canada, wato Mark Carney, a fadar Al-Aslam da ke birnin Jidda a can Saudiyya. Har ila a cikin wannan jarida ta Our Right sun ruwaito cewa wato yau ake sa ran birne shugaban addinin Iran da ya rasu, Ayatollah Ali Khamenei, a Mashhad da ke ƙasar. A jiya an kai gawarsa Karbala da ke Iraq, inda mabiya suka mata bankwana. Idan kuma muka dawo labarun Nijar, za mu ga cewa shugabanci cikin amana da adalci, zaman lafiya da gaskiya, Zin amanar Tchiani. Wato shugabanci cikin amana da adalci sakamakon wato sakamakonsa nasara. Wannan kyakkyawan hoton yana nuna natsuwa da amincewar da ke tsakanin manyan jagororinmu a wannan lokaci wato na tarihi, kamar yadda wato jaridar Muryar Nijar TV suka ruwaito. Ga nan kuna gani hoton shugaba Tchiani da kuma Prime Minister Lamine Zeine. Har ila yau idan muka dawo jaridar Nijar 227 TV ko kuma 227 TV, za mu ga cewa matashin Nijar a ƙasar Libya, ka sani duk inda kake a faɗin duniya, musamman ma a ƙasar Libya, ka sani cewa kai jakadan iyayenka ne da kuma al'ummarka. Duk abin da ka wallafa a shafukan sada zumunta ba wai kai kaɗai yake shafa ba, yana nuna irin tarbiyyar da aka baka da kuma mutuncin garin da ka fito.
Rayuwa a waje tana da ƙalubale, amma kada hakan ya zama dalilin da zai sa ka manta da girmanka da martabar da Allah ya baka. Ka zama abin koyi, kada ka zama wato abin kallo na banza. Nan gaba za ka dawo gida, menene mutane za su tuna game da kai? Shin za su ce ga wanda ya ba mu kunya ko kuma ga wanda ya zama abin alfahari? Wannan nasiha ne zuwa ga 'yan Nijar, wato wanda suke rayuwa a Libya da ma sauran sassa na duniya. Kuma wannan zai iya zama nasiha ga dukkanin masu sauraronmu, musamman waɗanda suke a wajen garuruwansu suka shiga wasu yankuna domin neman na abinci ko kuma wasu dalilai da suka fitar da su daga ƙasashensu. To wannan nasiha za ta musu amfani da mu kanmu ma wanda muke cikin gidan baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa a jaridan Nijar 227 TV sun ruwaito cewa ya kamata hukumar kamfanin wutar lantarki ta Nijar, wato Nigelec, ta san cewa haƙƙin al'umma ne su san me ke faruwa game da matsalar katsewar wutar lantarki da aka shafe kusan mako guda ana fama da ita. A ko'ina a babban birnin Yamai ana fama da wannan matsala ta rashin wuta da ta shafi harkokin kasuwanci, ilimi da jin daɗin rayuwar yau da kullum. Amma abin takaici, har yanzu kamfanin Nigelec bai fitar da wani bayani ko sanarwa ba domin fayyace wa jama'a wato dalilin wannan matsala ko kuma lokacin da ake sa ran za a warware ta. Da wannan rahoto za mu tsaya a nan, sai kuma haɗu da ku a rahoto na gaba. Muna yi muku fatan alkhairi. Kada a manta dai mana sharing, liking, daga ƙarshe ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah.